Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ziyarar taziya ga fitaccen malamin addini Sheikh Sharif Saleh a Abuja kan rasuwar ɗansa Jafar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kai ziyarar taziya ga fitaccen malamin addini Sheikh Sharif Saleh a Abuja. Rahoton ya nuna cewa ziyarar ta zo ne sakamakon rasuwar ɗansa mai suna Jafar, wadda ya rasu kwanakin baya. Legit ta tattaro bayanin kan ziyarar ne a wani sako da hadimin Kwankwaso Saifullahi Hassan ya wallafa a shafinsa na Facebook. Kwankwaso ya kai wannan ziyara ne domin nuna tausayinsa akan babban rashi da Sheikh Sharif ya yi. Ya yi addu'ar Allah ya gafarta wa Jafar ya kuma ba iyalansa da sauran al'umma haƙuri da juriyar rashin. Kwankwaso ya samu rakiyar babban jigo a jam'iyyar NNPP Buba Galadima yayin da suka isa gidan malamin domin yin jaje da addu'ar Allah ya ji kan mamacin da rahama. Sheikh Sharif Saleh ne shugaban kwamitin fatawa na Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya. An haifi malamin ne a ranar 12 ga watan Mayun shekarar 1938 a ƙaramar hukumar Dikwa a jihar Borno. Ya fito ne daga gidan malamai, inda mahaifinsa Sheikh Muhammad Salihi bin Yusuf ya yi shahara wajen koyar da ilimin addini. Sheikh Sharif ya yi karatu a Najeriya da waje, inda ya yi fice a harshen Larabci, Turanci, Hausa da kuma Kanuri. Sheikh Sharif Saleh ya rasa ɗansa Jafar, wadda ya rasu a shekarar 2025, abinda ya sa jagororin siyasa da na addini suka kai masa ziyarar gaisuwa. Kwankwaso da Buba Galadima sun kasance cikin waɗanda suka nuna tausayinsu tare da addu'ar Allah ya baiwa iyalan malamin haƙuri. Sai dai a wani rahoto da Daily Trust ya nuna cewa ba wannan bane karo na farko da Sheikh Saleh Sharif ya fuskanci babban rashi ba. A shekarar 2023 da ta gabata ya yi rashin babban ɗansa Alhaji Musa Alkasim mai shekara 59, wadda shi ne ɗansa na fari. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya masa ta'aziyya a lokacin, yana mai kiran marigayin mutum mai amana. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.